A daidai wannan lokaci, kamar yadda aka saba, muna tafe da wata hikaya da muka zaƙulo ta, wadda kuma insha Allahu za mu gabatar muku da ita a halin yanzu. Muna fatan za ku ji daɗin wannan hikaya kuma za ku ilmantu da ita. Kar ku manta da yi mana subscribe da share don bunƙasa aikin wannan tasha. Kuma muna muku fatan alkhairi baki ɗaya. Akwai wani mutum wanda yake da wani gatari, gatarin nan nasa da shi yake zuwa gona yana saro itace, kuma yana son gatarin nan sosai da sosai. Don haka wata rana ya tashi zai tafi daji aikin saran itace, sai ya nemi gatarin nan bai gani ba. To me zai faru? Ya duba duk inda yake tunanin zai ga gatarin nan, ashe bai gan shi ba. Shikenan sai ya fara tunanin waye ya ɗauki gatari, ina aka kai shi. Ya tambayi duk wanda zai tambaya dai ba a gane inda gatari yake ba. Daga ƙarshe sai ya fara zargin wanda ya sace masa wannan gatari. Zuciyarsa ta fara yi mishi saƙe-saƙe. Shaiɗan ya samu dama ya fara kawo mishi shakku akan mutane waɗanda suke amintattu a gare shi, musamman wani maƙwabcinsa wanda yake kusa da shi. Sai ya zamana zuciyarsa gaba ɗaya ta karkata akan cewa wannan maƙwabcin nasa shine ya saci wannan gatarin. Bilfi'il ya fito waje ya ga wannan maƙwabcin nasa, sai ya zamana abin da idonsa yake nuna masa cewa wannan maƙwabcin nasa shine ɓarawon wannan gatarin. Sai shaiɗan ya sanya masa wani abu a idonsa kuma ya ƙawata masa a zuciyarsa, ya zamana in ya kalli wannan mutumin sai ya ga sak kawai ɓarawon gatari ne wannan mutumin. Zuciyarsa ta tabbatar masa da haka, shaiɗan ya ƙawata masa abin da wato yake wanda shari'a ta hana, shine mai zargi, mummunan zargi. Haka ya dinga zargin maƙwabcin nan nasa, ya ce maƙwabcin nan nawa maganarsa ina kallon magana ce ta ɓarawon gatari, tafiyarsa ina kallon ta a matsayin tafiyar ɓarawon gatari. Duk wani motsi da zai yi ni idona yana nuna min na ga ɓarawon gatari ne. Da haka daga ƙarshe ya zo ya kwanta da daddare, ya kwana yana tunani, ya kasa bacci, yana tunanin irin yanda zai tunkari maƙwabcinsa idan gari ya waye ya yi masa magana akan wannan gatarin nasa. Haka ya kasa bacci. Gari na wayewa, kafin ya fita ya je shi ya haɗu da maƙwabcin nan nasa, ya zamana ya yi masa maganar gatari, kawai sai Allah ya bayyana inda gatari yake a cikin gidan nan. Ashe yara ne suka yi wasa suka je suka kurɗa shi a wani wuri, wanda daga baya aka gane inda wannan gatarin yake. Daga nan sai yake cewa da na fito na haɗu da maƙwabcina, sai na ga wallahi na ga wani amintaccen mutum wanda yake ba ɓarawon gatari ba. Maganarsa ba irin ta ɓarawon gatari ba, tafiyarsa ba irin ta ɓarawon gatari ba. Duk abin da nake ji a zuciyata na zargi ga wannan maƙwabcin nawa sai ya zamana ya kau. Duk abin da nake gani a idona na ganin cewa wannan mutumin shi ya min sata sai ya zamana wannan abin ya kau. Sai na gane cewa wannan mutumin ba shi ne ɓarawo ba. A'a, ni ne ɓarawon da na sace aminci da ke tsakanina da shi, na sace kyakkyawan zato da ke tsakanina da shi, na sace amanar da ya kamata a samu da ingancin zamantakewa a tsakaninmu. Na tuhumce shi a zuciyata da abin da bai yi ba, na zarge shi da abin da bai taɓa aikatawa ba. Don haka da wannan muke cewa ‘yan uwa, mu kiyayi mummunan zato, mu kiyayi mummunan zato, mu kiyayi mummunan zato. Duk yanda za a yi a rayuwa, duk abin da mutum zai yi ya gina shi akan yaƙini, musamman abin da ya shafi zamantakewa. Kada mutum ya riƙa gina al'amuransa akan zato, to zai yi Kuskure mai yawa kuma zai yi nadama mai yawa. Ko da wani abu ne ya faru, to mutum ya bi uslubi na hikima, mutum ya bi hanya ta bi a hankali da lumana don gano bakin zare. Amma idan ba haka ba, mummunan zato da zargi zai iya kai ka ka je ka tuhumci wanda bai maka laifin komai ba, ka je ka ɓata da wanda yake mutum ne nagartaccen mutum kuma mutum ne mai mutunci kuma mai muhimmanci a rayuwarka. Da fatan za mu kiyaye. Duk abin da mutum zai yi a rayuwa, to yana buƙatar taka tsantsan da bi a hankali. In ba haka ba, mutum zai yi kuskure da yawa a rayuwarsa, musamman abin da ya shafi zamantakewa. Shaiɗan yana nan yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya ɓata tsakaninka da mutane waɗanda kake alaƙa da su kuma kuke zaman lafiya kuma suke da kyakkyawar manufa a kanka. To duk lokacin da shaiɗan ya ga akwai alaƙa mai kyau tsakaninka da mutane, to sai inda ƙarfinsa ya ƙare wajen ganin cewa ya ɓata wannan alaƙar da ke akwai a tsakaninku. Don haka ya kamata ka gane wannan, ka yi ƙoƙari wajen wato lura da cewa shaiɗan yana nan yana bakin ƙoƙarinsa wajen ɓata tsakaninku.